Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishaɗi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuna ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba.
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike liƙe ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Ciki me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Na kwaro a kashe shi gyauro, a ƙona shi tokar kuma sai a sharo. Zalihar ciki nan ɗiya mace wannan ta yi daban da matan duka zamanin nan. Ba dan kyan hali ba da kyawun nufi ba, Zaliha ta ashe ita ma ba za ta sha ba. Ga muggan mutane da muggan makamai.
Zalihat, hakika zan yi kewarki. Tun a baya na faɗa miki cewa duk lokacin da kika yunƙurin rabuwa da ni, haɗari zai tattara tare da ki. To wannan yana daga cikin haɗarin da nake gargaɗin ki akai. Don haka a yanzu ba abin da zan ce miki sai dai in ce miki ina miki fatan alkhairi a hanyar ki ta tafiya lafiya. Saboda babana ya faɗa min cewa duk abin da zai zama mana cikas a rayuwa to in ga bayan shi.
Ɗan Abdu, gara uban ladi rumbun ƙasa a tashi a barka. Ka ci dubu dubu ka cece su, da wata dubun a gaba, duk wanda ya niyyar ɓadda kai ɓadda shi. Ɗan Abdu.
Kaka.
Ɗan Abdu.
Na gode.
Ni ma na gode.
Wannan shine sakamakon duk wanda ya ƙi yarda da umarnina. Ina kabarin Kabir ɗin yake?
Wancan kabarin na farko a nan muka birna Kabir.
Masoyina ka fidda ni mai zaunawa.
Nai miki ban kwana Zaliha na tafi shi kenan. Sai wata rana rabuwa da masoyi ciwo ne.
Ke? Ke?
Ina so ka kai kanka asibiti kafin minti 3. Idan baka kai kanka asibiti kafin minti 3 ba, ka zama gawa.
San ba ta tsoro ko da a taro, ko za a jero ita za ta hauro. Mugu na ƙwaro a kashe shi gyauro, a ƙona shi to kar kuma sai a sharo. Zali.
Sako da nake so in baka ka isar da shi. Ka faɗa musu kai ne mutum na farko da na fara kashewa. Huɗu suna nan biyo baya.
Baby takwai.
Ka koya mini na ɗauka. Baby cakwai.
Na faɗa kuma kin faɗa.
Baby cakwai. Ka koya mini na ɗauka. Baby
Iye yarinya kyakkyawa, karki saka nai kunci.
cakwai.
Tunda na ganki na kamu da sanki, karki hana nai bacci.
Cakwai.
Nai ka ci da zama mai zaki mai zanai da maɗaci.
Cakwai.
Ko zan tafka abin kunya, sai na sauka akan hanya.
Baby cakwai.
Lashe cakwai, cakwai.
Na fada kuma ka fada.
Baby cakwai.
Ka koya mini na ɗauka. Baby cakwai.
Yadda na nuna na so, ki nuna naki a fili.
Cakwai.
Rashin amintan so na sanya mutum a cikin wani hali.
Cakwai.
Kin yi wa zuciya ɗaurin goro, kin ɓoye ta a kwali.
Cakwai.
Na zaga kuma kin zaga.
Baby cakwai.
Jinin jikina ya bani, sai da ke zan samu sukuni cakwai, cakwai.
Na fada kuma ka fada.
Baby cakwai.
Ka koya mini na ɗauka. Baby
Eh, ba za na miki komai ba, in dai ni kika yau duba, za ki ga yaro ne babba, ba irin wa'yancan ba. ‘Yan mata je ki nazari, na san za ki alfahari, in kin ce mu ga wayanki.
Baby cakwai.
Kina tilin ni da yaran nan a shanawa baban cakwai.
Alhaji, haƙuri za ka yi, na san irin ɗacin mutuwan nan da kake jinta. Ba shakka ta taɓa zuciyarka, amma ba a fushi da yin Allah. Shi Allah subhanahu wata'ala da kansa yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut, wato dukkan rai na ɗan adam sai ya ɗanɗana gishirin mutuwa. Saboda haka za ka daure ka yi haƙuri a bar ma Allah ikonsa. Allah dai ji kanshi, Allah ya mishi rahama. Allah.
Allah ba da lada. To ya za a yi? Ai an riga an yi, an gama ai.
Mun yi rashin hankali. Da gafarta mu. Yau gaskiya ina tausayawa Alhaji.
Gaskiya ne.
Alhaji ga haƙuri.
Za a kashe mu shaura mu uku, ka ce babu abin yi Alhaji, abin duba ne fa.
Babana ya faɗa min cewa idan kana so ka kama ɓera, ba za ka bi shi a cikin raminsa da gudu ba ne. A'a, za ka jira shi ne har yunwa ta cin mishi. Za ta zo neman mu tunda ta ce saura mu uku. Daga nan mu kuma sai mu kama ta, sai mu yi mata irin kisan da muke so, wato kisan gilla.
Sai mu yi mata kamun kazar kuku ko? Domin shi kuku in ya kama kaza murɗa wuyan yake.
Yalla bai. Maganar masu bashin nan ne dama. Mun yi da su akan dama yau za su kawo naira 200,000. To amma 150,000 ne aka samu. Shi ne na ce bari in zo amma bayani.
Yanzu abin da nake so da kai shine ya kamata a kira mai kuɗin.
To shi kenan.
Hello?
Kai haƙuri, Inspector. Na san na ba ku wuya rana a asibiti. Kuka yi ta nema na ba ku ganni ba.
Kina ina ne yanzu?
Kada ka damu da inda nake. Ina son ka saurari abin da zan faɗa maka, don na san zai maka amfani. Ranar da mutanen nan suka birne ni, akwai wani matashi mai suna Kabir Ahmad, sun binne shi a dajin Falgore. Na san baka da fayar record ɗin shi. Na san Ɗan sanda irinka baya buƙatar rekod, labari yake buƙata wanda zai taimake sa.
Yanzu me ke so yi?
Ina so ka je cikin makabartan nan, ku tauno gawan. Za ku samu abin da zai muku amfani a ciki, na tabbata. Ita ce ranar da ya fara tunanin na fara soyayya da wani, gashi kuma ba ni da 'yanci domin komai nashi ne, gidan da nake ciki da komai na cikin gidan mallakinsa ne. Ina rayuwa ne cikin ƙunci a wannan gidan. Ranar da ya fara zargin ina soyayya da wani, ita ce ranar da ya umarci ɗaya daga cikin mutanensa ya sa ido a kaina duk inda zan je, domin baiwa ce ni, ba ni da 'yanci. Ya yi alkawarin cewa zai kashe ni idan ya tabbatar ina da saurayi. Shi bai banni na rayu ba, sannan kuma shi bai kashe ni ba. Shi yake da iko da gangar jikina, zuciyata, kai har ma da tunanina. Shi yake da iko da lahirin garin Jos har ma da kewaye. Hakan ya sa ba zan iya guje mishi ba, domin ba ni da inda zan kai mahaifiyata. Ba ni da kowa a duniyan nan sai ita kaɗai. Ya min barazanar cewa duk ranar da ya rasa ni a cikin gidan shi, in ƙaddara na rasa ta a doron ƙasa. Karo na farko da na fara ganin alamun farin ciki a rayuwata shine shigowar Kabir rayuwata. Yana so na, hakan ya sa ban ɓoye mishi komai ba, na bashi labari. Ya ce ya ji ya gani. Muka fara shawaran guduwa. Ya ɗauke ni daga gidan ya kai ni gidan kawunsa, kan cewa yana gama jarabawansa za mu nisanci Alhaji Sadau. Hakan ya sa farin ciki ya lulluɓe rayuwata.
Inspector, yanzu so kake je in kama Alhaji Sadau akan wannan yar takardar?
Sir.
Ka san Alhaji Sadau ko shi waye a garin nan?
Sorry, sir.
Ka san matsayinsa? Ai idan nace zan je in kama shi ma talakawa ba za su bar ni ba. Sai su hallaka ni a banza a wofi domin suna tare da shi.
Sorry, sir. Sai nake ganin kamar muna da ƙwararan hujjoji da za mu iya kama shi, sir. Idan ka duba inda muka samu gawar Kabir, a nan muka samu wannan littafin. Sir, na san kafi ni sanin wannan aikin. Ina ganin muna da hujjoji ƙwarara da za mu iya kama shi. Sorry, sir.
Inspector, wannan magana ni bai gamsar da ni ba. Shaidar nan is not enough da za mu iya zuwa mu ce za mu fuskanci Alhaji Sadau. Now we can go.
Na so in kashe su duka su biyu, amma sai ita ta tsira. Wanda hakan ya yi matuƙar bani mamaki. Inda a ce ta mutu, da duk wannan maganan ma ba ta taso.
Ai ranka ya daɗe, bayan kuɓutarta Ita take so ta ɓata maka suna. Dan ita ta gayyato Inspector Sadiq ta nuna mara inda gawa yake.
To DCO, gawan zai tashi ne ya ba da shaidan cewa ni na kashe shi ko kuma ita yarinya?
Ba ɗaya ranka da ne.
To in ba ɗaya, ita ce matsala.
Matsalar guda ɗaya ce tak. Inspector Sadiq ka san mutum ne mai fikira, mai basira, mai wayo. Kuma dayin yarinya ina hannunsa. Kuma ya sa an yi gwaje-gwaje akan gawan nan sosai.
DCO, shin ka zo ne ka sanar da ni mafita ko ka zo ne ka sake dagula mun al'amari? Ni ne zan faɗa maka yadda za ka yi da yaranka ko kuma kai ne za ka faɗa maka yadda za ka yi da shi?
Gaskiya ne ranka daɗe. Ni na san yadda zan yi da su kuma ka bar ni da su. Dan na koyi siyasa kaɗan daga wajenka.
Yanzu na ji baka wai ɗaya ya harbi uwansa.
An samu gawar wani bawan Allah mai suna Kabir Ahmad, inda wata yarinya da suke makaranta tare ta yaudare shi, wato Zulaiha Mujtafa, da kalmar soyayya.
Assalamu alaikum.
Ta ɗauke shi ta halaka shi, ta tona rami ta binne shi. Ta gudu, amma har yanzu an neme ta babu wanda ya san inda take.
Baba,
Na'am,
wannan ba wannan yarinyan bace da na ganta tare da kai, ka ce min daga Lagos take a gurin taron nan, ka ce jikar ka ce ba?
eh ita ce. To amma kin san albarkacin wannan farin gashin nawa, kowa in ya gani sai ice baba ko kaka. Amma duk gaba ɗayansu ba wanda muka haɗu da shi ko kuma muka haɗa wata riga, a'a babu.
Allah ya kyauta.
Ya kyauta abin da ya baka.
Kaka, lalle aikin DCO ya yi.
Na'am.
Ka duba a cikin dare ɗaya ya wanke mun dukkan zunubaina.
Alhaji ho, to ai shi wannan DCO ɗin, in dai za ka ba shi kuɗi, duk abin da kake so zai maka.
Haka ne. Bismillah, zauna baba mu sha shayi.
Ai dama na leƙo ne yanzu in gaya maka mahaifiyar Zulaiha ne ta zo yanzu tana jiran ka.
Mahaifiyar Zaliha? Tana waje yanzu?
Tana waje.
A to mu je. A mama?
Na'am.
Ai da ba sai kin zo da kanki ba. Da ko waya kike ko magana kike sai in je in same ki.
Alhaji ai ta kama in zo ne. Dan Allah dan Annabi Alhaji na zo ne ka taimaka min.
Yadda Allah ya taimake ka, ka taimake ni. Wallahi Zaliha ba ita ta yi wannan kisa ba. Ko ta yi ma sai dai kuskure. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min yadda Allah ya taimake ka.
Baba, kar ki daga hankalinki. Wannan ba wani abu ne mai damuwa da za a daga hankali a kai ba. Duk da dai cewa ita ma Zalihan ba ta kyauta mana ba. Sai da na ƙoƙarin raba ta da wannan yaron, amma ta ƙiji. Ta fiye taurin kai. Shi yasa ni ma sai na ja gefe na sa mata ido. Amma tun da yanzu kin zo da kanki, to ba damuwa. Zan san yadda za a yi kuma zan taimaka.
To na gode. Allah ya saka da alheri.
Kai daidai. Sai dai babban matsalar da ake ciki baba, ba mu da masaniyar inda take, balle har inganta in riƙe ta in taimake ta, saboda halin yanzu da ake ciki baba, 'yan sanda neman ta suke. Kin ga dole sai mun san inda take, sannan mu san yadda za a yi ni in taimake ta in aje ta, sannan kuma in je wurin 'yan sanda in san yadda za a yi in kashe magana. Kina da masaniyar inda take?
Ban san inda take ba, amma ta aiko da namban waya a kamu.
Ya yi daidai.
In shiga nan ne gidan domin kar ta gan ku ta ji tsoro.
Baba, zauna na miki bayani yadda za ki fahimta. Ku ne kuka kashe min Kabir, kuka binne sa, kuka hana shi shan numfashi a duniya. To ni ba zan binne ka ba, kuma ba zan kashe ka da wannan ba. Za ka ga salon irin nawa kisa.
Ranka daɗe, wannan takardar a jikinsa aka samu.
Kwarai da gaske. DCO.
Ranka daɗe.
Abin da nake so da kai shi ne, wannan maganar kes ɗin a rufe shi, a shafe shi, chapter close. Ba na so a yayata 'yan jarida su san me ake ciki, saboda ba na son abin da zai ɓata mutunci na idon mutane. Ka san yanzu an kaɗa gangar siyasa, kaɗan ake jira daga kuskure na mutum a ɓata shi, kuma ba na son abin da zai sa in bar kujerata.
Zan zauna a kujerar daren don ko ana a maza ana a mata.
Babu damuwa ranka daɗe. Consider it done.
Na ji daɗin haka. Gobe da safe zan sa yaran sun su ɗauke shi. A je a fisne shi cikin sirri.
An gama ranka daɗe.
Ka zo gida ka same ni, zan baka kyauta mai kwari.
Godiya nake ranka daɗe. Godiya nake.
Samu lafiya. Ka tabbatar da ingancin labarin ko?
Ranke da ina tabbatar.
Za ka iya tafiya.
Na'am. Mecece matsala? Ai ni bana buƙatan kariya. Alhaji Sado shi ke buƙatan kariya. Bana tsoron komai, bana tsoron mutuwa. Ai na daɗe da mutuwa. Tun ranar da Kabir Ahmad ya mutu, ruhina yana can. Gangan jikina ne kaɗai yake yawo a duniya. Bana tsoron mutuwa, a shirye nake.
Mun gane gaskiyan abin da ya faru kan rahoton da muka samu na cewa Zulaiha ta kashe saurayinta. Ashe ba haka ba ne. Zulaiha dai ta gudu ma Alhaji Sadau ne, ba 'yan sanda ba. Wato Alhaji Sadau shi ne mutumin da ya ɗauke Zulaiha tsawon shekaru 3. Ya dinga aikata aikin alfasha da ita ba tare da aure ba ko kuma yardarta. Dalili kuwa kawai don ya bata wasu 'yan kuɗaɗe yayin da mahaifiyarta take kwance a gadon asibiti. Wannan dalili shi ya sa ya ajiye ta ya kuma tsorata ta kan cewa duk lokacin da ta bar shi zai kashe ta ya kuma je ya kashe mahaifiyarta.
Alhaji ana kiranka.
Wai, ba zai wuce wani 'yan jarida da suke damun mutane ba. Ka ɗauka ka ce musu bana nan kawai.
Alhaji ana ka Abuja ne. Honorable ne yake kiranka.
Salamu alaikum, honorable. Honorable, ka san ba wai yadda aka gani ba ne fa, honorable. Ka san yanzu irin ci gaba da aka samu na kwamfuta ɗin nan, ana iya haɗa mutum da koma waye aka ga dama. Sannan kuma honorable, wannan aiki ne fa na 'yan adawa waɗanda ba sa so su ga muna ci gaba. To honorable, insha Allah za a kiyaye. Za a kiyaye insha Allah honorable. Na gode.
Hello? Ok, to a ina za mu haɗu?
Wannan haɗuwa ta yi kyau, kamar wasu masu safaran ƙwayoyi. Amma fa kina da basira da kika ce mu haɗa a wannan waje.
Ba wannan ba, me ya faru kace kana son gani na?
Zulaihat, na ji abin da ya same ki. Lallai na tausaya miki. Alhaji Sadau ya ɓata miki. Ni ma haka ya ɓata mu. Kuma na san kina so ki ɗau fansa. Ni kuma ina so in ci zaɓe. Kin ga manufanmu kusan duk abu guda ne. Zan haɗa wani gagarumin taro in gayyaci jami'an 'yan jaridu, amma fa a ɓoye. Ina buƙatan ki je gurin, ki yaɗa dukkan manufarsa na sheri, amma fa cikin kuka.
Idan na yi haka, ka ci riba, ni me riba ta?
Da Allah, please, ina so ki min wannan taimakon. Ni kuma in na ci zaɓe, zan taimake ki.
Ba na son kalaman nan na 'yan siyasa, na sha faɗa maka, saboda babu gaskiya a cikinta, duk ƙarya ce.
Na fahimce ki, ki faɗi ko nawa kike so in baki. Na tabbata zuwa yamma kuɗin zai zo gare ki.
Ba kuɗi nake buƙata ba.
To me kike buƙata?
Ina son ka kawo min Kaka Sani.
Kaka Sani kuma?
Eh, a raye.
Zaliha ke ce Zaliha.
Ok, gani nan zuwa. Gani nan yanzu yanzu.
San ba ta tsoro ko da a taro ko za a jero ita za ta hauro. Mugu na ƙwaro a kashe shi gyauro, a ƙona shi to kar kuma sai a sharo.
Kaka Sani,
Babana ya ce idan ana gudun tsira ba a tunanin ‘yan uwantaka, abokantaka ko aminantaka, kowa ta kansa yake. To ka faɗi cikin wannan al'amari ita ce ƙaddararka. Babana ya faɗa min cewa Zulaihat, in san irin mutanen da zan riƙa mu'amala da su, sannan ki san cewa ba a shiga tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa.
Ki haƙuri Zulaihat, duk da muna neman kujera ɗaya da shi, ɗan uwana ne, kuma ya mun tayi da ba zan iya tsallakewa ba.
Hakan da ne idan hukuma suka zo za su ce ita ta harba kaka ta kasa guduwa saboda ciwon ta ya tashi.
To Zaliha ki daurewa, kusan gwamar ki aka yi kamar raina aka so sawa. A rayuwa ki sani zalunci baya ɗorewa. Allahu zai yi hisabi ranar ƙarshe ran tsayuwa.
Kabiru ya tafi shi kenan, sai wata rana rabuwa da masoyi ciwo ne.
Sa hannu a wannan takardar idan kina son ki samu sauƙi.
Takardar mece ce?
Ina son ki sa hannu ne ki ce ki kika kashe Hasko da Kaka Sani. Sannan kika wa Alhaji Sado ƙazafi bayan bai aikata abin da kika faɗa ba. Saboda haka sa hannu. Saboda haka ki sa hannu. Ba za ki sa hannu ba. Shafa mata gishirin na ciwon ta. In ta ji zafi za ta faɗa abin da ya faru. Kin shirya sa hannun koya? Shikenan ku bata. Yunwa da ƙishirwa ya ishe ki saboda sel ba kamar gidanku ba ne bari kikin gaya miki.
Kisa a ranki a koyaushe Zaliha muna nan tare. A rayuwar gaba zan miki karɓa ne irin ta amare. Dan na yi makwanci gare ki har ma na fesa turare. Ina jiran ki iso da ni da ke mai zaunawa.
Ɗan asalin girma Kabiru ya tafi shi kenan, sai wata rana rabuwa da masoyi ciwo ne.
Yar asalin girma Zaliha ta tafi shi kenan. Ta yi ban kwana rabuwa da masoyi ciwo ne.
Sa, ga ta nan ban sani ba dai ko kai za ta iya gaya maka gaskiya.
Malama Zaliha, ɗaya daga cikin mutanen da kika kashe yaro na ne.
Na sani, shi ya ƙoƙarin kashe ni a gadon asibiti. Uku daga cikinsu su suka kashe Kabir. Babban baƙin ciki na shine ɗaya daga cikinsu, ogansu mai gidansu, Alhaji Sadau, yana nan a raye.
Idan na fahimce ki, kina so ki ɗauki fansar Kabir da aka kashe miki. Amma abin da nake so ki sani shi, wannan aikin hukuma ne, ba aikin ki ba ne.
Hukuma? Hukumar da Alhaji Sadau baya tsoron su, yake amfani da su, ya juya su ta inda ya so, har ma ya yi amfani da su ya min kasafi.
Ki yarda da ni, Zaliha.
Na yarda da kai, zan sa hannu, amma sai ka min alkawari za ka kamo Alhaji Sadau ka hukunta shi, hukunci daidai yadda ya dace da shi. Kai! Kuna ku! Duk wanda ya ce zai wani abu sai na fasa masa kai.
Kada wanda ya wani abu.
Wuce mu je.
Ruwa! Kalli hannunka jini.
Me ya kawo ki? Na ce me ya kawo ki? Ba ki bar nan. Ki bar nan na ce. Get out of here! Get out!
Wato ranka daɗe, matsalar da aka samu mun ɗauke ta a matsayin mace ba za ta iya yin komai ba, kuma duk matar da za ta da ciwo a sa mata gishiri a wajen, kaga ba ta yi kuka ko ta ji zafin wajen ba, ta zama hatsari a rayuwa. Ta haka ina mai baka shawara ka kula ka kiyaye.
Tsorata ni kake so kai koya? Na ce tsorata ni kake so kai?
Ranka daɗe, ba tsorata ka nake so na yi ba, ina mai baka shawara ne ka lura.
Zan kashe ta. Sai na kashe ta, sai na kashe ta da hannun nan nawa.
Ranka ya daɗe, a baya ka yi yunƙurin yin haka tun lokacin da ka kashe Kabir a idanta, ka binne ta da rai, ta kuɓuta da ƙyar. Tun daga lokacin ba ta tsoron mutuwa, kuma duk mutumin da baya tsoron mutuwa ya zama mafi hatsari a rayuwa nan ta mutu yanzu. Da haka ina mai baka shawara ka kiyaye. Kuma a shirye nake duk lokacin da ke buƙatar taimako na, I'm always at your service. Thank you, na baka lafiya.
Sannu da zuwa. Yau babu mutum ɗin na kara daga ofis da wuri haka? Bari ka maka abinci.
Ba na jin yunwa. Na ce ba na jin yunwa, ko dole ne in ci abincin?
Ko kaɗan ka daure ka samu ka ci mana. Shikenan. Na kara daga ofis kamar da alamun akwai gajiya a jikinka. Bari in je in kawo maka ruwa mai sanyi ka sha.
Ga ruwan.
Bindigar da kake nema? Tuni na riga na yadda shi. Kai ka koya min yadda duk abin da ba shi da amfani. Tarbiyyar ka ce. Aure bai sa ka tsare ma matarka da 'yarka mutuncin kanka ba. Duk Wanda bai yi da kyau ba, ba zai taɓa ganin da kyau ba. Alhaji Sadau.
Na san ba za ki harbe ni ba. Babana ya faɗa min cewa masoyi bai cutar da masoyi. Na san ranki ne ya ɓaci. Ki bani bindiga. Ki nutsu mu zauna mu tattauna don mu samu maslaha. Give me the gun. Ba na bindiga.
Mahaukatan karnuka da zaki da giwaye, da zaran sun fara haukacewa, maganinsu a harbe su. Na so a ce mahaifinka ya faɗa maka haka. Sannan wani irin mantuwa ya bai faɗa maka cewa duk abin da kai akwai sakamako. Ni kairu, kairu.
San ba ta tsoro ko da a taro ko za a jero ita za ta hauro. Mugu na ƙwaro a kashe shi gyauro a ƙona shi tokar kuma sai a sharo. Zalihatu kenan ɗiya mace wannan ta yi daban da matan duka zamanin nan.
Na gode. Karki damu. Ba komai.
Ya dawo cikin fushi. Na shiga ɗakin shi domin in kai mai abinci. Ya ce mani bare ci abincin ba. Na koma falo, komawa ta ke da wuya. Sai na ji dare ya harba kansa.
Ga muggan mutane da muggan makamai suna yi da mai mai suna ɓata komai. Ina masu gasa su maida ta wasa, zaki alasa wata ran ya gimsa. Zalihatu mata da ta san kimarta,